Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, kashi na 10, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yau kwana 3 sosai suka susuce, damuwa ta musu tsananin yawa a cikin kwana 3 nan, har gwara a ce mutuwa abu da irin wannan batan. Sun yi zaman jiran har sun gaji, sun yi kuka sosai, sun kuma kai wa Allah kukansu. A kwana na biyu da batan shi, kai ta samu ta lallaba Dada, inda da ƙyar ta barta ta tafi police station ta yi musu bayani, amma sai suka nemi raina mata wayo bayan kuɗin da ta basu. A zuciya ta dawo gida tana takaicin banzan hali irin na wasu daga cikin ma'aikatan Najeriya. A kwana ukun da suka yi nan suna rayuwa ne a matuƙar takure, ba abin da suka saya na amfanin gida. Kullum sai dai ta fita ta saya musu abinci, shi ma ba wani kirki ba. Inda suka yi sa'a sun sami makwabciya mai matuƙar mutunci da karamci, Maman Hamdiya. Ta shigo musu sau biyu, ta kuma turo musu abinci sau uku ganin yanayin rayuwarsu. Duk da ba sanin su ta ba, amma halin rayuwarsu yana ba ta tausayi. Duk shigarta sau biyun nan samun su cikin wani irin hali take. Nabil da Nabila duk sun zama wani iri kamar ba su ba, masu wasa da dariya, amma sun koma shiru-shiru. Ta ɓangaren Musharraf kuwa ya ci gaba da rayuwar shi yanda ya saba, na kaɗaici da shan taba da ta zama mishi aboki kuma ƙawa. Domin yana shiga damuwa babu abin da yake tunawa sai ita. Sai ya ɗauka ya ɗirka wa cikinsa, in ya gaji kuma sai ya miƙa ya kai kukan shi ga Allah. Yau ma kamar kullum zaman shirinsu suke, ko tabarma ba su da ita sai kayansu da suke shimfiɗa su zauna. Ko shara gidan bai taɓa gani ba saboda ba tsintsiya. Guga da suka ji ana sayarwa a unguwar suka saya, sai wani bokitin da ta aro musu wurin Maman Hamdiya, da shi suke wanka su yi alwala. Ajiyar zuciya Kairi ta sauke tare da kallon Dada. Ta ce, Dada, zaman da muke yin nan ba shine mafita ba. Kuɗin da muke kashe wannan tafiya suke yi kuma ba wanda ke shigowa. In har kuɗin nan suka ƙare a haka to ba ƙaramin tashin hankali za mu shiga ba. Addu'a za mu ci gaba da yi wa ɗan uwa, insha Allahu ba zai faɗa hannun banza ba. Ajiyar zuciya da ta sauke sannan ta fara magana. Na san hakan Kairi, kin riga ni furta ne kawai. Ni ce ya kamata in ƙarfafa muku gwiwa a matsayina na mahaifiya kuma babba. Amma na sa wa kaina damuwa wadda ta shafi har ku ɗin. Ni uwa ce, na fi jin zafin ɓatan Abulkaira akan rasuwar mahaifinku. Ban san wani hali yake ciki ba, ban san wace rayuwa zai faɗa ba. Yana raye ko yana mace, Allah kaɗai shine masani. Hawaye ta share ta ci gaba. Ki shiga gidan Maman Hamdiya ki roke ta ko Allah zai sa ta raka ki kasuwa. Ki sayo mana abin da ya kamata, sai kuma mu ga sauran canjin ko zai ishe mu sana'a. Da to Kairi ta amsa sannan ta miƙe ta shige ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta. A nitse ta fice tana kallon su Nabil da suke kwance gefen Dada. Abin tausayi. Na sallama ta shiga gidan, wata chocolate ɗin mata ce ta amsa mata, wacce na tabbatar ita ce Maman Hamdiya saboda ɗimbin fara'a. Ta tari Kairi da tsokana tana cewa, na yi fushi sai yau zan ga idanuwanki. Murmushi Kairi ce tukunna ta ce, afuwa Maman Hamdiya, ba gashi na shigo ba. Ina yar fara? Ta karasa tana dube-dube. Yanzu suka fita da dadinta za su gidan kakanninta. Ki ƙaraso falo mana, bari in gama shanyan nan. Gani nan zuwa, cewar Maman Hamdiya. Murmushi Kairi ta saki sannan ta nufi falon Maman Hamdiya. Duk da ba za a kira su masu kuɗi ba, amma kai tsaye za a kira su masu rufin asiri. Gidan ciki da falo ne, banɗakuna biyu, ɗaya ciki ɗaya waje, sai ƙaramin gate ɗinsu na ƙarfe, ba kamar su Kairu masu ƙofar buhu ba. Bayan ta gama shanyar ta shigo falon da sallama suka gaisa, inda Kairi ta ce, Maman Hamdiya, dama zuwa ne roƙi alfarma don Allah inda hali ina so ki raka ni kasuwa in siyo mana ɗan abin amfani. Murmushi Maman Hamdiya ta ce, haba Kairi, raka kasuwa ne sai kin wani haɗa da Allah. Dama yanzu ina gama shanyan nan da na yi wanka kawai kasuwa zan tafi, hakan ya sa ma na aika Hamdiya gidan kakanninta.
Ga remote, yi kallo kafin na watsa ruwa sai mu wuce. Murmushi Kairi ta yi kasancewar ta ba mai yawan magana ba. Bayan ta fito ne suka wuce, sai da suka biya gidansu ta karɓi kuɗi wurin Dada sannan suka wuce. Sun zuba sosai inda suka sayi abubuwa masu yawa, kusan fiye da rabin kuɗinsu. Suka sayi ƙananan katifu uku, buta, bucket, tukwane biyu, ƙaramin turmi, ludayi, plate da spoon, sai labulaye masu sauƙin kuɗi sosai saboda sauro. Kwandon kife kaya, kwanuka, murhun ƙarfe, ƙaramar tabarma da dai abin da ba za a rasa ba. Ganin da ɗan sauran kuɗin, ta ware 5,000, sauran ta auna musu ɗan kwanon shinkafa, masara, wake, barkono, ta sayi magi, gishiri, kuka, kuɓewa da kuma ɗanyen kayan miya. A wheelbarrow suka zuba dukkan kayan ta kai su har bakin hanya suka samu taxi suka taho gida. Godiya sosai suka yi wa maman Hamdiya sannan ta wuce. Kairi ta cire hijabinta ta hau shirya da abin da suka saya a inda ya kamata, ta saka labulayen da igiyoyin da ta saya da su, ta saka katifu tare da shimfiɗa musu bedsheet da suka zo da shi a kayansu. Duk abin kicin ta shigar. Nabila ta kama ta raka ta gidan maman Hamdiya inda suka samu Hamdiyan ma ta dawo. Na gudu yar yarinyar da bata wuce shekara 3 ba ta zo ta rungume Kairi. Dan shigowar da suka yi da mamanta har ta saba da ita sosai. Juya ta Kairi ta a sama tana mata wasa sosai, yarinyar ta ringa dariya tana kiran mama. Da ita suka karaso ciki. A kicin suka samu maman Hamdiyan tana tuka tuwo, kujerar tsugunu ta jawo ta zauna kusa da ita. Tana cewa sannu da aiki maman Hamdiya. Cikin fara'a ta ce yauwa, aike za a yi wa sannu, na san kin aikatu. Murmushi kawai Kairi ta tana sauke Hamdiya da ke ta tsalle a cinyarta. Tana miƙa wa Nabila hannu. Wasa suka fara inda Kairi ta maida hankalinta kan maman Hamdiya. Maman Hamdiya, kina ganin wace sana'a za mu yi a unguwar nan wadda za ta karɓo? Dan shiru maman Hamdiya ta tukunna ta ce ina ga ku yi na kayan miya irin su magi, barkono, kuka, kuɓewa, busasshen tattasai, daddawa da dai sauransu. Ku kulla irin na 10, 20 da 50. Zan taya ku talla a unguwar nan. Na san za a samu a riƙa shigowa ana siyarwa. Cikin tsantsan farin ciki Kairi ta ce mun gode sosai maman Hamdiya, Allah ya biya ki. Mun samu makociya ta gari. Ba irin su Hauwa da mamanta ba wanda suka faɗo mata a ranta. Take kuwa hawaye ya gangaro a idonta. Bata san sanda ta furta Allah ka saka mana ba. Da mamaki maman Hamdiya ke kallon ta nitsa cikin damuwa ta ce lafiya kuwa Kairi? Share hawayen ta kafin ta ce kalau, kawai na tuna da rayuwar mu ta baya ne. Wannan wace irin rayuwa ce da za ta saka ki kuka lokaci ɗaya haka? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce zan baki labari amma ba yau ba. A ina ake sayar da itace? To shikenan, daga gidan nan ki ƙirga gida ɗaya, biyu, uku shine suke sayarwa. Kai Kairi ta gida sannan ta miƙe tana kallon Nabila ta ce Nabila, mu tafi. Ta ayya dan Allah adda Kairi ki bar ni ina wasa da Hamdiya. Ta baki Kairi ta juya ta fice, sai da ta je ta siyi icen tukunna ta jiyo gida. Tana shiga ta tura Nabil gidan maman Hamdiya don ta san ba za ta cutar da su ba. Girki ta ɗora inda ta yi musu tuwon masara da miyar busasshiyar kuɓewa. Tana yi suna yar hira da Dada. A nan take faɗa mata inda suka yi da maman Hamdiya akan sana'ar da za su yi. Ai kuwa ta aminta da hakan, ta ce sai gobe Kairi ta koma kasuwa ta yi sayayya da sauran kuɗin hannunta. Da to kawai ta amsa. Sai da magariba ta gabato tukunna ta shiga ta taho da su Nabila suka yi sallah suka yi karatun da suka saba. Tun suna family ɗinsu masu farin ciki. Sai da suka yi isha tukunna suka baje abincin suka ci suka ƙoshi. Sannan kuma hira ta biyo baya. Zaune take kan ɗan sallayar ta sanye da hijab ɗan ƙarami farisol, hannunta a sama tana addu'a, hawaye na zuba daga idonta. Turo ƙofa haka ya aka shigo da sallama. Da tsantsan mamaki mamaki kallon Zara take kuka tana motsa baki. Da sauri ta karasa ta zauna kusa da ita, jin hakan yasa ta shafa addu'a tare da faɗa a jikin mamma, ta kuma fashewa da kuka. A natse mamma ke shafa bayanta cikin rarrashi ta ce menene yake damun ki takwara? Me aka yi miki, wa ya ɓata miki rai? Zara ta ce girani momi na na tuna.
Ƙawaye na kowacce ta zo sai ta cewa mommy ta yi min kaza, ta yi min kaza. Amma ni kam sai dai in ce Girani ko Papi ko an tunana. Ta ƙarasa da wani sabon kukan. Mama ta share mata hawaye cikin tausaya ta ce, Zara, kwata-kwata shekarun ki nawa da zaki zauna kina wannan tunanin? Yarinya da ke, ba na ce miki mamanki ta rasu ba, to me ya kamata ki yi mata? Zara ta ce addu'a nake mata, dan akwai hadisin da aka yi mana a makaranta. An karbo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan mutum ya mutu dukkanin ayyukan shi suna yankewa sai guda uku: sadaka mai gudana, ko ilimi wanda ake amfani da shi, ko ɗa na gari wanda ake mishi addu'a. Girani ina mata addu'a kullum, kuma ina son Allah ya bani kuɗi masu yawa dan da yi mata sagadatul jariya. Malam ya ce su ne irin su rijiya, bohol, masallatai, bishiyu ko alkur'anin da ake karatu da su a masallatai. Karkata fuska ta shagwabe ta ce na sha yi wa Papi magana tunda yana da kuɗi ya bani in mata ko ya mata, amma kullum sai dai ya haɗe rai ko ya daka min tsawa. Granny shi ma ina mishi addu'a da Allah ya rage fushi. Ta ƙarasa da iyakar gaskiyarta duk da hawaye yana gangarowa daga idanuwan mamma, amma sai da ta yi murmushi tana share wa tana gyaɗa kai. Sosai take mamakin wayo da Allah ya yi wa Zara da kaifin basira. Ko da yake ɗayan yanzu haka suke da shegen wayo, kuma ta gadi irin halin su na Musharraf, domin Musharraf haka yake tun yana ƙarami. Lallashin Zara ta bacci ya ɗauke ta, ta miƙe ta fito. Tana shiga ɗakin ta ta ɗauki wayarta ta danna kiran Musharraf. Bayan sun gaisa ta ce cikin kakkausar murya, na baka nan da wata 5 ka fidda mata cikin waɗanda suke binka da sunan soyayya. Ga sunan da yawa cikin dangi na waje da na ciki. Idan ko ba haka ba zan aura maka wacce raina yake so. Bata jira cewar shi ba ta kashe wayarta tana rintsa ido. Ta san ta saka shi a mawuyacin hali, amma ba yanda ta iya, dole ne ya sama wa Zara farin ciki ya kuma samu a kan shi nutsuwa. Saboda yanda ya taru, saboda yanda ya tara damuwa a kwakwalwar kansa. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wayar ya ji masu kala a kunnen shi bayan ta kashe kafin ya sabule ta a hankali ta fada kan katifar gadon da yake kai. Ba tare da ya buɗe idon shi ba da ke limshe ya dafa kan shi da hannun shi. Cikin tsananin tashin hankali yake murza goshin shi. Aure fa, aure kuma yanzu? Daga muryar mamma ya fahimci wannan karan da gaske take yi. Gaskiya bai shirya ba, ya gama aure ya rufe babu mace a rayuwar shi. Ya gama yarda da mata a duniyan nan. Hawaye ne ya cika idanuwan shi a fili ya ce Surayya, baki min adalci ba, baki yi wa kanki adalci ba. Allah ya saka min. Ya rintse idanuwan shi yana ƙoƙarin hana hawayen idon shi zubowa. Hannun shi ya mika bedside drawer ya janyo kwalin sigarin shi da laita ya kunna ya fara sha ba ji ba gani. Yana tuna masu son shi Maryam, Salima, Zainab, Afrin. Shi duk cikin su ba wacce ta mishi. Ɗabi'un su duk na 'yan boko ne. Ba ɗabi'un irin wanda yake so ba ne. Shi zai iya rantsewa ko za a shake su ba za su taɓa. Shi zai iya cewa ko da za a shaƙe su ya tabbata ba za su iya karanta izifi 2 na Alƙur'ani da ka ko da Alƙur'anin ba. Lalle yana cikin tsaka mai wuya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.